Dodon Jatau, littafi na biyu. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Littafin Dodon Jatau, littafi na biyu, wanda a littafi na ɗaya muka dakata daidai inda amma ka sani akwai minzalin da za a kai wanda jinin dabbobi ba zai ishe ni ba, sai an ƙara min da na mutum. In har ka aminta da wannan sharuɗa, to ni na zama taka. Sannan kar ka fitar da wannan sirri, ya zama tsakanina da kai ne kawai, sai kuma ɗanka Jatau, don idan kunne ya ji to domin ku kaɗai kuka gani. Ta ƙarisa magana da wata irin kuwa wadda har mani ɗin sai da ya tsorata. A gurin muka dakata. Lallai kam. To, a ci gaba da labarin. Izini boka Zulzawu ya musu da su tafi, ya gama da su. To boka, ya zan yi da dodona? A haka zan tafi da shi cikin ƙwarya ko kuwa? Kai ka zo da ita ne dama? Bokan ya faɗa cike da tsawa. A'a, ba ni na zo da ita ba boka. Kai ka kira ta ya boka. To ka tafi ka barta. Da kanta za ta koma gida. Kuma ina mai shawartar ka da kar ka faɗa wa kowa ɗin kamar yadda ta maka gargaɗi. Duk ranar da asirinka ya tofa, komai zai iya faruwa. Ka koyar da yaronka yadda zai mata ladabi, yadda zai kula da ita, yadda ko bayan ranka za ta ci gaba da bashi duk abin da yake so. To boka, aikin gama ya gama. Yadda ka ce ɗin haka za a yi. Nawa ne kuɗin duba? Ka tafi kawai, an bar maka. Kai abokin kasuwanci ne ai. Godiya nake boka Zulzawo, sai an jima. Miƙewa ya fita waje. Ya samu Jatau sai sharar bacci shi yake a ƙasa. Tausayin shi ne ya kama shi sosai, ya ɗauke shi ya goya masa, ya goye shi a baya. A hankali yake sake-sake a ran shi, lalle ya kamata in janye maganar auren nan, saboda matuƙar na yi aure to asiri na zai iya tonuwa. Gashi kuma an ce kar mu bari kowa ya sani. Yanzu ne lokacin da zan birge gumina, zan kyautata wa ɗana Jatau, zan cika alƙawarin da na ɗaukar mata, wato matata Salamatu, cewa zan faranta ma Jatau. Jatau ɗana, sai abin da kake so, zan maka komai domin ganin ranka yayi fari ƙal. Zan iya kashe mutum saboda in faranta maka rai. Da wannan zancen zuciya isa gida. Yadda ya bar gidan haka ya same shi, sai dodon shi ya mayar da kanshi ya dunkule cikin kwanan da ɗan da tankar wani ne ya shigo. Kayayyakin shi ya hau mayarwa yanda komai yake a baya. Ya ɗauki kwanon dodon shi ya tura ƙarƙashin gado, sannan ya kwanta shi ma domin ya huta. Cike da farin ciki bacci ya ɗauke shi. Yau kam burin shi zai cika na rayuwa. Gashi zai yi kuɗi har zai iya zarce kowa da ke ƙauyen dukiya. In kawo haka ta kasance da ya fi kowa farin ciki. To, bayan shekara 10, abubuwa da dama sun faru cikin waɗannan shekarun, cikin kuwa har da bunƙasar maniyayin a bautar dodon shi. Babu ruwan shi da ibada kwata-kwata, kullum sai bautar dodo. Tun mutane na tuhumar shi inda ya samu dukiya har sun gaji sun daina. Domin kuwa Mani ya zama shahararren mai dukiya, duk ƙauyensu babu mai dukiyar shi. Kullum sai ya yi ma dodon shi yanka, ya ba shi jinin sanda yadda yake buƙata, sannan ya tona rami ya binne naman. Jatau kuwa ya ƙara girma sosai, ya zama saurayi cikakke. Babu ruwan Jatau da ibada ko ɗaya, sai rainin wayo da ya ɗaukar wa kanshi, musamman ma yanzu da yake ganin baban shi ya zama mai kuɗi a cikin ƙauyen. Jatau kaɗai ya san sirrin mahaifin shi. Wani lokacin ma tare suke shiga cikin ɗakin da Mani ya gina musamman saboda dodon shi. Yau ta kasance ranar Talata ce, tun da safe Mani ya farka daga bacci saboda mafarkin da yi, wanda kuma bai yi mamakin shi ba, dan dama dodon shi ya faɗa masa hakan. Da tashin shi ya ga Jatau na shirin shiga wanka, har ya cire kayan shi, ya zama daga shi sai gajeren wando. Cikin damuwa ma ne ce, "Jatau, zo ka zauna a nan." "Ni fa baba gaskiya wanka zan yi, sai na fito," Jatau ya faɗa cikin rashin ladabi. "Na roƙe ka Jatau, ka zo ka zauna a nan, akwai matsala ne." Ba dan yana so ba ya zo ya zauna, amma fa fuskar nan nashi ɗaure ta mau. Ya dukar da kanshi ƙasa. "Jatau, akwai babbar matsala ne. Jiya da daddare dodo ya sanar da ni cewa na kusa mutuwa, amma gani na shigo kokonto ya sa ya bani wani guri, wani gari na wani gari na shafe jikina da shi. Ya ce in har na mafarkin mutuwa to tabbas na kusa mutuwa. Na tambaya yaushe ne zan mutu, amma ta ce ita ma kanta bata san takamaiman ranar ba. To dai san kawai dai na kusa mutuwa. Sai yasa na kira ka domin mu yi wannan magana.
Tabbas Jatau, mutuwa zan yi, ina so ko bayan raina ka ɗauki dodona ya zama naka, ya zama sirri daga kai sai zuciyarka. Akwai haɗarin gaske idan ka bari wani ya san wannan maganar. Duk yadda kake da mutum, kar ka faɗa masa sirrinka. Sannan kuma ba zan hana ka aure ba. Kai aure idan kana da ra'ayi, amma fa ka kula Jatau, ko matarka kar ka bari ta san da ajiyar dodon nan. Zai baka duk abin da kake so na rayuwa, za ka zama abun alfahari a cikin ƙauyen nan, kai har ma da wasu ƙauyuka. Za ka samu sa'a a rayuwarka, duk inda ka shiga ka ji ana faɗin ga Jatau mai sa'a, ga Jatau mai sa'a. Ka kula da kyau Jatau. Daga yau dodo ya tashi daga nawa ya koma dodon Jatau. Ka rinka shayar da shi da jini, kaga dai yadda nake masa, bana barin shi da yunwa. Kai idan ma ka samu jinin mutum ka bashi, kaga kuɗin za ka yi da yawa. Za ka kashe bakin kowa da ke garin nan, kowa zai jin tsoronka. Duk maganar da ka faɗi ita za a ji, komai girman mutum. Duk da rashin tausayin Jatau sai da ya yi kuka, dan ganin yake idan ya rasa baban shi tamkar ya rasa komai ne na rayuwa. Dama da shi kaɗai ya tashi, bai san kowa ba bayan shi, sai ko babban abokin shi Mati. Yana ji da Mati sosai, yana kyautata mishi. Duk da bambancin halayya ta tsakaninsu, amma Jatau yana ƙaunar Mati. Wani lokaci baban Mati har korar Jatau yake idan ya zo wurin Mati ɗin, amma hakan bai sa shi ya yi zuciya ya daina zuwa ba. Da haka har ya gaji ya ƙyale shi don ya kula haɗuwar jini ce kawai tsakaninsu. Bayan sati 2 kuwa Mani ya mutu kamar yadda ya san dama ya kusa mutuwar. Jatau ya sha kuka sosai na rasuwar baban shi. Mati ne kawai ke rarrashin shi, amma hakan bai sa ya yi shiru ba. Sai da Mani ya sati ɗaya da mutuwa sannan Jatau ya samu ya ɗaya har ya gama samu damar tonuwa da dodon shi. Suna zaune da Mati ce, Mati, ka tafi gida kawai, dare yayi. Ba na so baban ka yi maka faɗa, kayi? Kayi ko? Na gode. Abokina Jatau kenan. Babana ya haƙura ya bar ni da kai. Ya ce tun da yanzu kai kaɗai ne in rinka zama ina ɗebe maka kewa. Sai dare sannan in koma gida. Kar ka damu abokina, ka ji ko? Wani iri Jatau ya ji saboda yana son Mati ya tafi don ya ziyarci dodon shi. Amma haka ya haƙura har Mati ɗin ya tafi sannan ya je ɗakin dodon. Da shigar Jatau ɗaki kuwa ya ci karo da dodon shi kwance ya galabaita. Cikin tsananin tausayin dodon nashi ya ce, ka gafarce ni ya dodo na, ina cike da kewar rashin babana ne. Tsananin damuwa ta sa na manta da kai har sai yanzu da ka faɗo min a rai. Ina mai neman afuwarka. Jinjina kai kawai dodo yake yi, sai dai kallo ɗaya za a yi mishi a tabbatar da yana cike da buƙatan abinci. Ba kowane abinci yake so ba, kuwa face jini. Jini shine abincinsa, jinin ma ba kaɗan yake so ba a wannan lokaci. A yanda ya daɗe bai sha jini ba, yanzu mai yawa zai sha sannan zai samu kanshi. Shiru ce ta biyo baya, Jatau bai ƙara yin magana ba. Dodon ma ya sun koyar da kanshi ƙasa, jikin shi sai rawa yake. Da tausayi Jatau ya ce, zan biya maka buƙatar ka yanzu dodona. Zan baka jinin wadatacce wanda na tabbatar da zaka ji daɗin shi. Yana kaiwa nan ya fice daga ɗakin. Ɗakin shi ya shiga ya ɗauko kibiyar shi da sauran makamai wanda baban shi Mani ya kawo mishi ya amfani da su idan za su je farauta. Fita ya yi daga gidan ya bari baki ɗaya ya nufi bayan gari. A lokacin ne dare bai nisa ba sosai, da damar mutane ba su koma gidajensu ba. Masu zama a majalisu suna zaune ba su tashi ba. Yara da ma wasu manya suna ƙofar gidajensu suna wasanni. ‘Yan mata da samari ana tafira, wasu kuma a dandali ana wasanni. Sosai Jatau ya ji daɗin hakan, da sauri ya tafi inda wasu yara su biyu suke suna wasa. Da sanda Jatau ya isa inda yaran suke, duk ba su kula da shi ba. Saurin jan yaro ɗaya ya yi ya soka mishi kibiya a zuciya. Wata irin ƙara yaron ya sake tare da fuzar da iska ran shi ya fita. Ɗayan yaron ma ya ji tsoro sosai ya buɗe baki zai fasa ihu, Jatau ya soka masa kibiya shi ma. Take shi ma ya rasu. Wani irin daɗi Jatau ya je tallabe su su duka biyun. Duk da nauyinsu da yake ji bai hana shi ɗaukar su ba. A ɓaɓɓoye a ɓaɓɓoye rinka tafiya da su har ya isa gida. Cikin sa'a babu wanda ya gan shi, da sauri ya shiga ɗakin da dodon shi yake. Ya same shi yadda ya bar shi, yanzu ma haka yake, alamar yunwa ta ci ƙarfin shi. Murna fal a fuskar shi ya ce, ga abincin nan na kawo maka ya dodona.
Ina fatan hakan zai sa ka daina fushi da ni. Ya jefa masa gawar yaron kusa da shi. Cikin hanzari dodon ya kafa bakin shi a kunnuwan yaron, bai ɗaga kanshi ba sai da ya shanye kaf jinin su. Da ya tabbatar ya gama, ya fita tsakar gida ya tona rami kamar yadda baban shi yake yi da naman dabbobi, ya binne su a ciki, sannan ya koma ɗaki. Ya samu dodon yana ta yi mishi ambaliyar kuɗi kamar yadda mutum yake yin amai, ta haka dodon ya rinka yi ma Jatau aman kuɗi. Kallon shi ya fuskar shi ɗauke da alamar tambaya, shi ma dodon ya kalle shi yana jinjina alamar ya ji daɗin jinin da ya sha. Hakan yasa tun daga lokacin Jatau ya rinka kawo ma dodon shi jinin mutane, shi kuma yana mishi aman kuɗi. Ya kuma ba shi wata hanya mafi sauƙi wadda zai ringa kawo mishi mutane ba lallai sai ya kashe su ba, ta hanyar cewa kuma yake bi a sauƙaƙe na satar yara. Abu wasa wasa Jatau ya giga wannan hanyar. Duk wannan abu da yake faruwa bai sa ko kaɗan mutanen gari sun fara zargin Jatau ba. Gashi kuma kullum ɓatar yaran su ƙara yawaita yake. To kaga iyaye ba sa barin yaran su su fita ko kaɗan, saboda idan sun fita ba sa dawa. Hatta da aike sai dai uwa ko uba su fita da kansu su yi abin da suke so. Hakan yasa Jatau ya yanke shawara ya fara ba ma dodon shi jinin manyan mutane, wataƙila ma zai fi jin daɗin shi. Hakan ce kuwa ta kasance, har manyan mutane suka dawo ɓata. Amma da mamaki sam dodo baya jin daɗin jinin manyan mutane, mace ko namiji. Shi dai ya fi jin daɗin jinin ƙananan yara, kuma ya fi kawo kuɗi idan ya sha jinin su. Gashi kuma yara sun daina fita daga gidajen iyayensu. Wata rana Jatau na zaune tare da dodon shi ne ya ba shi shawara akan ya aure, ya auri mata huɗu, ta yadda duk wacce macen da ta haihu zai ba da jinin ‘yarta wato ga dodo. Wannan shawarar ita Jatau ya ɗauka. Neman aure ko ya fara yi. Nan da nan mata suka fara rububin shi saboda dukiyar shi. Kowanne uba yana burin Jatau ya auri ‘yarsa, saboda komai mutane za su ce ‘yar wane ta auri Jatau mai sa'a. Kowaye ma za a ce ‘yar wane ta auri Jatau mai sa'a. Dama tuni Mati ya aure har matar shi ta haifi Talle. Cikin lokaci kaɗan aka gama maganar aure, a rana ɗaya aka ɗaura mishi aure da matan shi huɗu. Wata rana Jatau ya samu Mati da shawara, "Mati, me zai hana mu fara sana'a tare? A yadda muka tashi tare ni da kai, zan so a ce mun ƙulla kasuwanci tare. Hakan zai zame mana abun alfahari." Sosai Jatau ya ji daɗin hakan, take kuma ya amince da wannan shawara. A ranar suka fara sana'ar ƙira tare. Sun samu mutane sosai duk ranar farko ce, saboda Mati ya ƙware a fannin ƙera da duk sana'ar hannu ma shi ya iya. Sai dai kuma kash, baki ɗaya dukiyar Mati ta lalace, duk wani samun shi ya tsaya cak, don dole ya ajiye wannan sana'ar. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya, sana'a tare da amma na Mati na lalacewa. Kuma hakan bai sa ko kaɗan Mati ya yi zargin abokin shi Jatau ba, saboda ya kashe ma mutane baki, babu mai zargin shi ta kowace hanya. Duk abin da ya aikata kawai haka ne ta fanjama fanjam. To haka Jatau ya rinka hayayyafa, matan shi na zuba masa yara amma ba sa rayuwa. Wani lokaci matan suna da ciki, kafin su haihu yake ba ma dodon shi jinin su yana shanyewa. Daga ƙarshe sai cikin ya zube, ya ba da kimanin yaran shi 10 zuwa 15 a wannan lokacin. Da zarar sun haihu ko wanke yaran ba a yi suke mutuwa. Su dai matan shi aikin su kawai kuka ne. Kuma har yanzu babu wanda ya fara zargin shi tun daga matan nashi har mutanen gari. Dodon shi kuma ya ɗauka ya saka shi a wani babban rumbun shi. Rumbun wani abu ne wanda mutanen ƙauye suke ajiye hatsi a ciki. Yakan zama sirri gare su ko iyalansu ba su cika sanin irin sirka rumbunsu ba. Wani suna yin babba ne, wasu kuma makimanta, ya danganta dai da yanayin arzikin mutum ne. Hakan ya sa Jatau ya gina ƙaton rumbu ya saka dodon shi a ciki. Sannan ya zuba kayan abinci yadda babu wanda zai yi zargin shi da komai, barin har a kama tuhumar shi akan abin da ke cikin rumbun shi. Mati ma ya hayayyafa sosai, yanzu yana da yara biyar har ma da cikin na shida. ‘Yar autar shi a yanzu ita ce Aisha, suna kiranta da ta Ishalle. Ita ta Ishalle sosai Mati yake ji da ‘yarsa. Hakan ya sa wani lokacin yake fita da ita duk inda zai je, sai dai idan tana makaranta ne. Wata rana da safe Mati ya ce ma matar shi, "Larai, ki shirya Amadu, zan je gidan Jatau mai sa'a yau. Matar shi ɗaya da ya bata da lafiya, ke ma gobe sai ki je ki duba ta." Babu gardama Larai ta shirya Amadu duk da tsohon cikin da gare ta.
Nan fa ta ishalle ta hau kuka, wai dole sai an tafi da ita. Da ƙyar Mati ya yi mata wayo akan ta yi haƙuri, ita ma gobe zai fita da ita. Jatau na cikin rumbun shi tare da Dodo. Dodo ya yi mishi alama da yana da baƙi kuma akwai yaro a ciki. Shi har ma ya ji yana sha'awar shan jinin yaron. Murmushi kawai Jatau ya ce, "Za ka sha jinin shi kuwa yanzu, dodo na." Ya yi saurin fita daga rumbun ya koma ɗakin shi. Da komawar shi kuwa Jatau ya iso cikin farin ciki suka gaisa da baki. Kasantuwar Jatau baya gaisawa da mutane da hannu, duk wanda ya yarda ya gaisa da shi to ranar tsafin da ke tsakanin su zai ƙare. Rufe mishi bakin da ya yi ma duk ƙarewa zai yi. Kai tsaye ɗakin Ladi ya kai Mati, ya gaishe ta, ya yi mata ya jiki, sannan suka yi bankwana ya tafi da shi. Amadu ya riƙe hannun shi. Da tafiyarsu kuwa Jatau ya koma rumbun shi. Saddabarin shi ya yi, sannan ya miƙa hannun shi a daidai saitin ‘'yar ƙaramar ƙofar rumbun. Take idon shi ya yi jajir kamar garwashi. Hannun shi ya rinƙa rawa da ƙarfi. Ya miƙar da yatsar shi ta kusa da babba, wata irin akaifa doguwa mai tsene sosai ta fito. Sakin akaifar ya yi ya fita da ita kaɗai ta bi iska. Bata tsaya ko ina ba sai kan hanyar da Mati yake shi da Amadu. A daidai cikin Amadu akaifar ta caka. Wani irin ƙara ya saki tare da dukewa ƙasa yana daddafa ciki. Da ƙarfi ya rinƙa ƙwara amai, take jinin shi yayi zafi rau. Sosai hankalin Mati ya tashi, hakan ya sa ya ɗauki Amadu jiki na rawa ya nufi gida da shi, har da gudu-gudu yake haɗawa. Da komawar shi gida ko zama bai yi ba Amadu ya mutu. Shi kuwa Jatau tun da wannan akaifar ta caki Amadu tare da tafi da kuruwar shi, wata irin dariya ya fashe da ita kafin ya miƙa ga dodon shi ya ce, "Ga jini nan ka sha." Kan shi ya kafa a kunnen Amadu har sai da ya tsotse jinin shi tsaf, sannan ya ƙyale shi. Matuƙar tashin hankali Mati da iyalansa sun shiga. In ban da kuka babu abin da suke yi. Haka aka sallaci gawar Amadu aka kai shi tabbataccen gidan shi. Jatau munafuki har da kuka yake yana faɗin, "Allah sarki, tare fa da shi aka zo gidana suka duba matata da jiki. Da yake Allah babu ruwan shi da mai lafiya ko mara lafiya, sai gashi ita matar sawa bata mutu ba, shi kuma mai lafiya ya mutu. Wayyo Amadu, wayyo Amadu." A duk cikin yaran Mati mun fi shakuwa da Amadu. Ina son yaron saboda yana da hankali da tunani. Ya ƙara fashewa da wani munafurcin kuka wanda wayyo Amadu, wayyo Amadu. Saboda ƙaramin son yaron nan yake yi ba, ba ƙaramin son yaron nan yake yi ba. To, ba ƙaramin dukiya Jatau ya samu da jinin Amadu ba. Dodo ya ji daɗin jinin shi sosai, hakan ya sa Jatau ya ƙara samun ɗaukaka sosai a garin. Mati kuwa tun da ɗan shi ya rasu duk ya susuce ya koma kamar ba shi ba. Duk da yana da yara da yawa, amma shakuwar shi da Amadu tamkar shi kaɗai gare shi. Dama daga shi sai ta ishalle ko gurin haihuwa kuma su biyun ne yake ma son da ba kowa yake ma irin nashi ba a cikin yaran shi. Bayan rasuwar Amadu da sati 2 ne jikin Ladi ya ƙara rikicewa, hakan ya sa Mati ya ce Malare ta shirya domin ta gano Ladi da jiki. "Malam, ka fa san ciki na ya tsufa, ba na son fita. Haihuwa ko yau ko gobe ai babu amfanin fitar. Lare, in dai kina son ki faranta min rai to ki je ki duba Ladi da jiki." Jatau jikin shi har rawa yake idan wani ya abu ya faru domin ya zo ko ya turo iyalan shi, don me ke ba za ki je ba? Ba don taso ba ta tashi a daddafe ta saka hijabinta ta shirya a haka a haka a rarrafe, kun san mai ciki da lallama da lallami haka ta tafi. "Malam, gashi kuma yara duk sun tafi Islamiya, babu wanda zai raka ni, haka zan tafi?" "Ki tafi ke kaɗai mana, ba damuwa, ai kin san hanya, ba dole sai an raka ki ba. Ni ma gidan yaya na Allah zan je, ai da sai mu tafi tare. Ki daure ki je, ai ba za ki daɗe ba." Haka Lare dai ta kama hanyar gidan Jatau mai sa'a, tana tafiya tana zama ta huta. Tafiya ta ba wata mai yawa ba, amma sai da ta daɗe bata isa ba saboda matsala da take fama da shi na ciwon ciki. Saboda matsala da shi da take fama da shi na ciwon ciki. Ina nufin naƙuda. To haka Larai sai da ta gaishe shi sau uku amma bai san ta yi ba. Ɗayan abokin nashi yana ce, "Jatau, ana gaishe ka ba." Saurin zabura ya ce, "Au, ai ban ji lafiya, lafiya laula ya mace nan, lafiya, lafiya, eh ni ce kuwa. Ya mai jiki?" Malam ya ce min jikin Ladin har yanzu ko? Eh wallahi Lare, ki shiga daga ciki ki duba ta, har yanzu idan shi na kan cikin Lare.
Duk da ta kula da irin kallon da Jatau ke ma cikinta, amma bata kawo komai a ranta ba. Shiga gidan ta yi kai tsaye ya nufi ɗakin Ladi. Shi kuwa baki ɗaya ya rikice yana son ziyartar ɗakin dodon shi. Wai Jatau, lafiya dai na ga lokaci ɗaya duk ka bi ka canza yanayi? Jin magana da abokin shi yayi ya sa ya rufe idon shi ɗaya ya fara saddabarun shi, sannan ya buɗe idon. Ya yi ja sosai tamkar garwa, shi ya rinka fitar da wasu irin abu daga idon shi suna isa cikin idon abokin nashi. Sun ɗauki tsawon lokaci haka kafin ya koma daidai. Shi ma abokin nashi ya koma daidai, sannan ya ce, abokina, ni zan koma gida, sai ka fito anjima. To abokina, zan zo maka da wancan saƙon anjima. Cikin gida Jatau ya koma dan ya matsu ya je ya shiga rumbun shi, baya son Larai ta fita bai gama abin da yake son yi ba. Da shigar shi kuwa ya samu har yanzu Larai bata fito ba. Cikin hanzari ya shiga rumbun shi ya fara sauke buhuna da dodon shi yake ƙarƙashin su. Fahimtar abin da ya kawo shi yasa dodon ya faɗa masa cewa na san ƙudurinka, kuma hakan ba mai yiwuwa ba ce. Abin da yake cikin Larai ya fi ƙarfin mu sha jinin shi. Akwai abin da Larai take yi a kowace safiya wanda ya sa cikin ta ya fi ƙarfin mu. Ka cire wannan a ranka ka tashi ka tafi. Na cewa akan sai mun sha jinin yarinya da ke cikinta zai iya sakawa da gani har kai mu halaka. Ka bari har sai ta haihu ta daina karanta mata abin da take karantawa a yanzu. Kaga daga nan sai mu mata duk abin da za mu yi. Cikin gamsuwa da maganar dodon, Jatau ya ce, yadda ka ce a yi haka za a yi dodona. Ba ni da damar yin musu kuma ja da maganarka. Na ji kuma na gamsu da bayananka. Yana gama faɗin haka ya tashi ya fita daga rumbun. Fitar shi ta yi daidai da fitowar Lare daga ɗakin Ladidi, wato Ladi. Cikin sakin fuska Jatau ya ce, aha Lare, ba dai har kin fito tafiya zaki ba? Wallahi kuwa sai tafiya Jatau. Jikinki ne babu daɗi, da ƙyar na kawo gidan nan sai da na rinƙa yin ina hutawa, wallahi yanayin jikin. Ayya, na ga haka ai. To Allah dai ya raba lafiya Lare, sai an jima, a gaishe da yaran. Bayan zuwan Lare gida, Jatau mai sa'a da kwana 3 kuwa ta haifi kyakkyawar yarinya ta mai kama da ita. Yarinya ta ci sunan kakar Lare, wato Hajara. Hakan yasa ta yi mata alaƙani da Kande. Kande ta zo da goshi sosai saboda kyaututtuka da Lare ta rinka samu bayan ta haife ta. Da garin Habbatu Sauda aka rinka yi ma Kande gashin cibiya da shi. Idan aka rura garwashi sai a zuba garin a ciki. Shi Lare ke gasa mata cibiya da shi har ta warke sarai. Bayan ta haihu ne Ras suka isa wurin Larai domin yi mata wasu tambayoyi. Bayan sun gaisa ne Amra ta fara da, mama, wata 'yar tambaya ce ta kawo wurinki. Murmushi ta ce, ina sauraren ku. Rabi'atu ta ce, wai mama, menene kike karanta a lokacin da kike da ciki? Lafiya dai, me yasa ba ku min wannan tambayar tun a baya ba? Zara ta yi carab ta ce, saboda mu isar da ita ga masu bibiyar mu tare da jama'a wanda za a ɓaci wannan labarin. Na san za su karu da ita. Shiru ta yi kafin ta ce, tun lokacin da na fahimci ina ɗauke da juna biyu, duk safiya kafin in ci komai ina karanta suratul Nas, Falak da Ahad kafa kafa uku uku. Idan na gama sai in karanta ayatul kursi kafa ɗaya, sai in dafa cikina in karanto. Idan na dafe cikin zan karanta kamar haka: U'uzu auki bi kalimatullahi tammat wa min kulli shay ɗanin wa hammat wa min kulli ainin lammat, kafa ɗaya. Idan na gama kuma sai in sake dafe cikin ce la haula wala quwwata illa billah sau uku. Daga nan sai in ci dabino ƙwara bakwai. Wani lokacin idan ban samu bakwai ba sai in ci uku ko kuma biyar. A taƙaice dai ban tantance iya abin da nake yi a iyakacin dabinon ba, duk yadda ya samu hakan abin da nake yi kenan. Ya takarda ta na kwafo a wajen wannan addu'ar na soka cikin ƙaramar jakata, muka yi bankwana tare da godiya sannan muka tafi. Ƙarin bayani, wannan addu'o'i da na kawo muku suna da matuƙar tasiri ga mai juna biyu. Yaron cikinta zai yi lafiya sannan kuma zai samu tsarki sosai da kariya daga Allah. Ina fatan za mu ɗauka kuma za mu yi amfani da su da yardan mai duka. Da kuɗin da Larai ta samu na suna ne Mati ya sake jan wani jarin kafin ya fara, sai da ya shawarci Jatau abokin shi cewa, abokina, Larai ta bani kaf kuɗaɗen da ta samu na haihuwa, Shine na ce zan fara wani kasuwanci ko za a dace, amma ya ka gani kai? Jatau ya yi shiru kafin ya ce, kawai mu fara sana'ar dabbobi, mu rinka zuwa shuni muna sarowa, sai mu rinka kiwata su, bayan sun girma sai mu sayar. Wannan kasuwancin yana jawo kuɗi sosai. Cike da jin daɗi Mati ya ce, wannan shawara ce mai kyau abokina, yaushe za mu fara kenan? Ni ko yaushe ma a shirye nake, kai ko koma yanzu ma za mu iya tafiya, shikenan. Sai mu tafi, ni ma a shirye nake. Daga nan suka ci gaba da sana'ar dabbobi. Wannan karan kam ya jima bai samu tangarɗa sana'ar ba. Har sai da Kande ta fara girma sosai, yanzu ta kai kimanin shekara 7 a duniya. Mati ne tafe da shi da ta Ishalle, suna tafiya suna fira, ta Ishalle na kwaikwayon yadda Kande ke kuka, wa ita an ƙi tafiya da ita. Dariya sosai Mati ke har suka iso gidan Jatau mai sa'a. A taƙaice dai wannan zuwa da suka yi ne Jatau ya ba da jinin ta Ishalle ga Dodo. A ranar da ya ba da jinin ta ranar a ranar ta rasu. Sosai Kande ta ji mutuwar ‘'yar uwarta, duk da ba wani sanin mutum ta yi ba, amma tana zuwa Islamiyya kuma an sanar da su cewa idan mutum ya mutu ya tafi kenan, ba zai sake dawowa ba, kuma rami za a tona a binne shi. Kande ta ɗauki tsawon lokaci tana kuka, ta saka ‘yar uwarta a ranta sosai, hakan yasa kullum ta kwanta sai ta yi mafarkinta. Yau ma kwance take tana bacci, ta Ishalle ta zo mata cikin fararen kaya, idan ta fayau, ta ƙara yin kyau sosai. Bubbuga Kande ta yi ta tashi daga bacci tana kallonta. Hajara, ki tashi ki faɗa miki wata magana. Sosai Kande ta yi mamaki saboda tunda take zo mata a mafarki bata taɓa yi mata magana ba, wani lokaci ma da ta haɗa ido da ita take ɓacewa. A duk cikin 'yan gidanmu ke ce kaɗai ba su kashe miki baki ba saboda mutuwata. A tunaninsu saboda ke yarinya ce ba za ki fahimci komai ba. Hajara, ki kula da dodon Jatau. Akwai matsala Hajara, ya zama sirri tsakanina da ke. Jatau na da wani dodo wanda yake bashi jinin yara ƙanana, shine ya shanye jinin ɗan uwanmu Amadu. Duk yaran da muke wasa da su ana sace su, duk Jatau ne. Kar ki yadda ko da wasa ki je wurin shi ba tare da kin yi addu'a ba. Amma kar ki faɗa wa kowa saboda ko kin faɗa ma wani abu babu abun da zai yarda da ke. Hasali ma baba ba zai iya yi miki komai ba saboda kin soki abokin shi wanda yake ganin tamkar tsakani da Allah yake son shi. Hatta da rashin sa'ar baba na kasuwanci duk Jatau ne, sai yasa ya zama mai sa'a. Tana gama faɗin magana ta ɓace ɓat. Sosai hankalin kan da ya tashi, duk da take yarinya amma maganganun ta Ishalli sun zauna mata a rai. Wannan shine tushen da Kande ta yi ma Jatau mai sa'a tashin cewa yana da dodo, kuma ta san shi ne ya kashe mata ‘yar uwarta wadda ta fi ƙauna fiye da kowa a duniya. Har a lokacin shiru da ta yi bata kuma cewa komai ba, ga wani irin sauyi da jikinta ya samu, baki ɗaya take kamar ba ita ba. A wani ɓangaren na zuciyarta tunanin yadda rayuwarta za ta kasance a cikin wannan rumbun take, kuma ma kusa da wannan ƙazamiyar halittar marasa ko yawun gani. Ga ta nan muni, gashi ba ta da kyan gani, gashi ƙazamiya. Wasu sabbin hawaye ne ta ji sun fito sun fara mata kwaranya. A ɓangaren su mama kuwa zaune take tana jiran dawowar Kande daga inda take aike ta. Jin ta shiru yasa ta ɗaura ruwan tuwonta da kanta, saboda yanzu Kande take ƙoƙarin koya ma girki yasa ita ta daina yin da kanta. Bayan ta ɗaura ruwan tuwon ne da ƙarfi ta ji wani abu ya soki zuciyarta tamkar mashi. Rufe idonta ta yi tana jin ciwon abun, amma ta samu kanta da kasa faɗin sunan Allah barin ta karanto aya daga cikin Alƙur'ani. Ta gagara karanta ko da aya ɗaya ce. Take ta ji ta manta komai da ya shafi Kande, ta rufe ta daga baki ɗaya shafin rayuwarta. Ta ɗauki tsawon minti 10 haka kafin ta dawo hayyacinta. Take kuma ta ci gaba da aikin da ta inda ta tsaya daga inda ta bari. A ɓangaren baba ma haka ne, yadda mama ta ji shi ma haka ya ji. Abokin shi Sani da ke tare da shi ya ce, lafiya dai Mati, me ya same ka? Shiru Mati ya har sai da ya ji ya dawo daidai sannan ya ce, babu komai Sani, wani abu ne na ji ya soki zuciyata, amma kuma yanzu lafiya lau nake ji. Allah sarki, Allah kawo sauƙi. To wataƙila ko masokiya ce ta soke ka. Eh, haka nake tunanin Sani. Bara in tafi gida, yamma ta. Ya tashi ya tafi gida, amma ran shi cike da kokonton abun da ya same shi. Wannan wani irin ciwo ne na lokaci ɗaya? Tunanin da ya tafi yana kenan har ya shiga gidan shi. A ɓangaren Talle da Basiru ma haka ne, suna zaune su biyun suka ji wani abu cikin mamaki take suka manta da akwai wata Kande a rayuwarsu. Sun manta da sun taɓa yin wata ‘'yar uwa mai suna Kande. Audu kuwa yana makarantar allo ya ji abu ya soki kafaɗar shi, hakan ya sa ya shiru da karatun da yake yana sauraron ikon Allah. A cikin kunnen shi ya ji tamkar ana faɗin ka manta da ita, ka manta da ita a shafin rayuwarka.
Ka ɗauka a ranka ba ka taɓa yin wata ‘'yar uwa mai suna Kande ba. Ka rabu da ita, ka rabu da ita. Kai ka rabu da ita rabuwa na har abada. Kar ka kuma tada maganar ta a gurin kowa, saboda kowa zai manta da ita. Kyakkyawar bulalan malamin su ya wanka masa. Tunanin me kake yi da ina maka magana ka ƙyale ni? Ana karatu kai kuma ka hai shiru, ko na ce tunanin me kake yi? Har malamin ya gama magana da yake, Audu bai san yayi ba. Duk da bulalar da ya masa bata sa ya dawo hayyacin shi ba. Zuciyar shi cike da mamakin abin da kunnuwan shi suke jiyo masa. To wannan wani irin abu ne? Wake min wannan magana? Dama kan da bata zo makaranta ba yau kenan. Ai na tuna kafin in baro gida inna ta ce ta aike ta, ina ta tsaya ne? Duk wannan tambayoyin da yake ma kanshi ba amsoshin su. Hakan yasa ya zabura ya dawo daga tunanin da yake. Abdulmajidu, lafiya dai? Tunanin me kake da har na wanka maka bulala da kafi komai tsoro amma baka dawo hayyacinka ba? Shiru Audu yayi a ran shi yana tunanin in faɗa ko in karin faɗa. Wata ɓangaren zuciyar shi ta ce masa kar ka faɗa wa kowa. Babu komai malam, kawai dai bana jin daɗin jikina ne. Cikin tausayi malamin ya ce ayya, to ka tashi ka tafi gida, duk da dai dama lokacin tashi ya kusa. Ka biya ta gidan Indo ka karɓi sassaƙe a dafa maka ka sha sau uku, da yardan Allah za ka samu sauƙi. Na gode malam. Malam Audu ya faɗa tare da miƙewa jiki babu ƙwari ya nufi gida. A hanyar ma tun da Kande kawai take, shi dai ya san yana da ‘yar uwa Kande, amma wani ɓangaren na zuciyar shi faɗa mishi take ka cire tunaninta kamar yadda aka faɗa maka. Audu, baka da wata ‘yar uwa Kande a yanzu, ka manta da mutum, ka manta ta mutu tun da daɗewa, ka manta. Da wannan tunanin ya isa gida, jikin shi duk ya mutu, ji yake tamkar mafarki duk wannan abubuwa yake. Shigar shi gida ya daidai da kiran sallar magariba, hakan ya sa kai tsaye nufi banɗaki, bayan ya fito ya alwala sannan ya tafi masallaci. Duk wanda ya ga yanayin Audu zai sa lallai yana da matsala. Hakan ya sa ko a masallaci kowa ke tambayar lafiyan shi, amma ya lafiya lau, babu abun da ya same shi, haka yake ba su amsa. A taƙaice dai dare ranar haka Audu ya kwana, wani ɓangare na zuciyar shi na faɗa mishi cewa yana da 'yar uwa Kande, amma ta mutu da daɗewa. Wata zuciyar kuma tana faɗa mishi cewa bai taɓa sanin wata Kande a doron ƙasa ba. Wadda ta bashi shawarar bai taɓa sanin Kande ba ya ɗauka, ya yi ƙoƙarin cire komai a ran shi, babu ɓata lokaci ko bacci ya awon gaba da shi. Tun daga wannan lokaci kowa ya manta da rayuwar Kande, babu mai tunawa da ita ko kaɗan in banda Audu. Shi kan wani lokacin tana ɗan faɗo masa a rai, amma take zai kawar da tunaninta daga ran shi. Ya ɗauka tamkar mafarki yake yi. Wata ‘yar uwa bai da wata mai ‘yar uwa wannan mai wannan sunan. Ita kuwa Kande tana can duk wani jini da Jatau zai ba ma dodon shi a gabanta ake yi. Sun san karar da ita wuri ɗaya kamar gunki, idanta ya kafe wuri ɗaya, ko kyafta shi ba ta iya yi, baki a hangame ba ta iya rufe shi, tana numfashi amma tamkar ba ta yi. Halittar dai mutum da sunan mutum, amma ba ta komai da mutane ke yi. Ga ta dai tana cikin hayyacinta amma tamkar ba ta ciki ne. Duk abubuwan da su Jatau ke yi tana sane da su, amma ba za ta iya yin komai ba. An ɗauki kimanin wata 2 da farautar faruwar hakan. Babu Haja ta ji Kande shiru bata zo wurinta ba. Ta yi matuƙar mamaki saboda ko cikakken sati Kande bata taɓa yi ba ba tare da ta yi tozali da inda take ba. Amma sai gashi yanzu har wata 2 har da kwanaki babu Kande babu Lare. To ko dai dama maganar da Kande ta yi min da gaske take, idan ba zan manta ba ai dama ta ce babu ita babu ne har abada, amma kuma daga baya na masu abin da suke so din. Wataƙila dai har yanzu fushin ake da ni. Kande kenan. Barin baki lokaci, idan har baki zo ba zan ta rantsuwa ta in biyo gidanku, dan ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da ina ganin ki ba. Amma kuma ai akwai mummunar gaba tsakaninmu da iyayen Mati. Na ɗaukar wa kaina alkawarin har abada ba zan taɓa zuwa gidan Mati ba, sai dai Larai ɗin da kanta ke zuwa inda nake. Wata zuciya ta kuma ta ce mata, haba Hajara, a Hajara, wannan wace irin muguwar gaba ce kuke wadda ba za ki iya janye ta ba? Gaba sai ka ce Haidar da Haibar. Ko su dai da suka yi haramtaccen zama, ai daga baya sun daidaita kansu har a zuciya. Ya kamata in saka wa zuciya ta rayuwar sanyi, ruwan sanyi kamar yadda Usman ya saka wa tashi zuciyar a cikin labarin Ummu Haidar, Princess Amra. Domin kuwa in har na ƙudiri mugun abu a cikin raina, zan tsinci kaina da kasancewa tamkar Faruk a cikin ɗan bautar ƙasa, Prince Amra. Na ga dai irin haƙuri da Hafsatul Ikram Rabiat SK ta yi, kuma daga ƙarshe ta samu sakayya mafi alkhairi daga Allah, ramuwar gayya. Ba ta da amfani ko kaɗan. Na haƙura na janye komai da duk wani mugun ƙuduri daga raina. Daga wannan tunanin ta tashi ta nufi nurƙeƙen dabbobinta domin ba su abincinsu, wato turakansu. Mati da Jatau kuwa tuni suka kama sana'ar dini kamar yadda suka tsara za su yi. Rumfar kusa da rumfar da suka yi mai kyau kusa da juna suka kama yadda kowa zai iya jin abin da kowa yake ciki. Yan rijiya ruwan rinin Mati da ta cika tab da kala. Ga sauran kayayyakin aiki barkatai. Cike da rumfa, duk abin da ya kalla a rumfar wani irin daɗi yake ji, tamkar yanzu ne ya fara sana'a. Shi dai fatan shi Allah ya tsayar masa da wannan sana'ar, saboda yadda ya san duk sana'ar da ya fara ba ta daurewa. Jatau ne zaune a gaban dodon shi, ga Kande can daga gefe kuma tana kallon duk abin da suke. Dodon nashi ne ya fara magana. Ya zama dole ka saki Ladi, ba ta da sauran wani amfani a gare ka. Dama duka dalilin auren da ka yi saboda suna haihuwa maka yara kana bani jinin su, to ita kuma gashi al'adar ta ya ɗauke kenan, ba za ta sake haihuwa ba. Dole za ka sake ta ka nemi wata yarinya ka aura, yarinya shakaf wadda bata daɗe da fara al'ada ba, ita za ta hayayyafa maka yara, idan na yi sa'a ma sai ta haifar maka magaji, saboda kai ma ɗin ba mai dawwama ba ne, dole za ka mutu barin yadda shekaru suka fara yawaita. Sai sa ni ma nake son in samu abokin hulɗa don in haifi koda dodo ɗaya ko biyu. Kaga daga haka sai dodon ya ci gaba da bunƙasa a wannan garin koda bayan babu ne kaɗai. Shiru Jatau ya hawaye na ziyartar kumatun shi, babu abun da ya fi tsana irin ya ji an ambato mishi mutuwa. Ya tsani mutuwa, baya son ta, dama shi baya ciwo, yana da wuya a ce gashi Jatau ya yi koda ciwon kai ne, idan ma ya yi ɗin to take dodon shi zai ba shi waraka. Da ƙyar dodo Jatau ya samu ya rarrashe shi ya yi shiru tare da faɗa masa cewa akwai sauran lokaci kafin ya mutu. Hakan ya sa ya ji kwanciyar hankali tare da tashi ya fita domin sakin matar shi Ladi. Garu wata ƙaramar rugar Fulani ce da ke ƙarƙashin jihar Yola. Zallar Fulani ne a cikin garin masu tsauri da aƙida irin wadda ake kira da Fulanin daji. A duk faɗin ƙauyen Garu ba zai wuce gida biyar ba, sai dai a duk cikin gida ɗaya za a iya samun iyalan mutum uku zuwa huɗu. Wata kyakkyawar Bafulatana ce tafe ita kaɗai kanta ɗauke da ƙwaryar nono wadda aka ƙawata da zane mai kyawun gani. Aradu babba na kwaso rana kam ko ga gajiya. Hasu, o Hasu, babba ya kwalawa Hasu kira. Na'am babba, gani nan zuwa. Hasun ta faɗa tare da fitowa daga ɗaki. Ki tuttulo iro ruwa a tuwo, a tulu, sannan ki kawo masa fura. Ki fito da shirinki ki tafi kiwo. Rai a ɓace Hasu ta tafi, ruwan ta ɗibo masa daga tulu sannan ta kawo masa fura. Ba dan taso ba ta haɗa kayan kiwo ta kora shanu ta tafi. Tun fitar ta samarin ƙauye ke ta yi mata magana tana ƙyale su. Ita kam har ba ta son fita waje saboda samarin ƙauyen su, kamar ita kaɗai ce mace a duk garin da suke takura mata. Ta yi nisa sosai har ta fita daga rugar su ta kusa shiga wata rugar ta haɗu da Harɗo. Cikin tanɗar leɓo Harɗo ya ƙariso inda Hasu ta zauna take hutawa. Hannun Hasu duk gajiya ne ya zaunar da ke kika saki dabbobinki? Hannu hannu ushema. Banza ta masa tamkar ba da ita yake ba. Haba Hasu, ki kula ni mana, ki kula da ni mana. Kin san ina son ki, ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Dan Allah ki kula ni. Harɗo ya faɗa. Ya ƙara maimaitawa a karo na biyu, amma har yanzu Hasu bata ko kalle shi ba. A hankali ta ko inda take ya zauna. Saurin matsowa ta yi daga kusa da shi saboda Goggo ta faɗa mata in har ta sake ko ta taɓa namiji to ta sa a ranta ta ɗauki ciki an gama. Bayan ta matsa shi ma Harɗo ya sake matsowa. Haka ta rinka matsawa Harɗo na binta har suka matse kusa da icce. Miƙewa tsaye ta ce kaga Harɗo, ka kiyaye ni, wannan wani irin iskanci ne, ina matsawa kana bina. Ka kama kanka, ka ji na faɗa maka. Ta ci gaba da tafiya tare da kore shanunta. Ci gaba da binta Harɗo ya har ya shiga gabanta. Sauri tare ta yayi ta faɗi ƙasa da ƙarfi har sai da ta fasa wata irin ƙara alamar ta bugu.
Domin buge ta da ya ta kafa. Da wata irin shu'umar dariya Haɗo ya fara cire wandon shi. Sosai hankalinta ya tashi, ta dinka kuka tana faɗin, "Dan Allah Haɗo, ka yi haƙuri, kar ka min komai. Wallahi ba zan sake maka rashin kunya ba. Ai idan kika ga na ƙyale ki, to tabbas na biya buƙatar ta ne Hasso. Na daɗe ina sha'awar ki, kuma ni ba zan iya auren ki ba saboda babanki matsiyaci ne. Iyakacin abin da zan miki kenan in samu sassauci." Wani kukan Hasso ta sake fashewa da shi, tana ja da baya da kwance tana kaɗa kanta alamar kar yayi, amma ina, Haɗo baya ko sauraren ta. Haka ya afka mata babu sassauci babu imani har ya biya buƙatar shi, duk da yarinya Hasu ƙarama ce. 'Yar shekara 12, ko al'ada bata fara yi ba har yanzu, amma Haɗo ya lalata mata rayuwa. Sai da ya lalata da ita sau uku sannan ya ƙyale ta. Sai kuma kore baki ɗayan shanunta ya bar wurin da su. Bai koma ƙauyensu ba sai Yola ya nufi da su a lokacin. Ita kuma Hasu ta suma, ga jini sai malala yake daga jikinta kamar famfo. Shiru shiru Hasu bata dawo ba har magariba ta yi. Cike da tashin hankali Goggo ta samu Babba yana alwala, ta ce, "Babba, babban su, kaga fa har yanzu Hasu bata dawo ba, kuma bata taɓa yin haka a wurin kiwo ba. Ki kwantar da hankalinki Amina. Na san yanzu Hasu tana bisa hanya. Kin ga yau bata fito da wuri ba, shi yasa bata gamo hanya da wuri ba." Shiru kawai Goggo ta yi, ba wai don ta gamsu da abin da babban sun ya faɗa ba. Ita ma alwala ta yi ta nufi sallah ta tayar. Ko kafin ta idar da sallah Hasu ta dawo a tunaninta, rabi da rabi ma ta yi sallar, rabin hankalinta duk yana ga waje ko za ta ji muryar ‘yarta. Har lokacin sallar isha ya yi babu Hasu, hakan ya sa shi ma babban su nashi hankalin shi ya tashi. Tun yana iya ba ma Goggo haƙuri har ya kasa, ga kuka da take yi daga ita har Iro ɗin. "Ku tashi mu bi hanya ko lafiya. Hankalinsa ya fara tashi yanzu kan," babba ya faɗa cikin yanayin tashin hankali. Saurin tashi ko Goggo ta yi, gelenta ta yafa, ta zura takalmi, ta ce, "Mu tafi," cikin muryar kuka. Haka suka bi hanya, Iro na gwada masu inda Hasu ke zuwa kiwo, amma babu ko alamar Hasu. Hankalinsu in yayi dubu to ya tashi. Haka suka ci gaba da tafiya babu mai cewa kowa komai. Tun daga Goggo na iya tafiya har ta gaji ta zauna tana kuka sosai, ta ce, "Sai da na faɗa maka babban su cewa kar Hasu ta tafi kiwon nan, ka ce dole sai ta je. Ni yanzu ina tsoron ya sa ba barayi ne suka sace min ita ba." Kasa cewa komai babba shi ma yayi. Wasu hawaye ya ji suna masa ambaliya a fuska, don ya san ko me ya samu Hasu a wannan lokacin to shine sila. Fatan shi dai Allah ya sa lafiya take. Sun yi tafiya mai nisa, gashi babu ko hasken farin wata sai na yar fitilar da ke hannun Iro. Dalle ta yi sosai ta inda ya hango wani tuli guda kamar kayan wanki. Da sauri babba ya karisa inda tulin abun yake, nan ya ci karo da ɗan kwalin kayan Hassu wanda ta saka gorar ruwanta da sauran abubuwan buƙatar ta na kiwo. Sai a nan hankalin Goggo ya ƙara tashi, shikenan sun kashe min ya. Sun sace ta, sun kashe ta, na shiga uku. Ta ƙara fashewa da wani kuka. Wata murya suka jiyo daga can nesa da su, "Su waye nan? Kuwa wa kuke nema?" Da sauri babba ya ce, "Mutane ne kamar kai. Yar mu ce ta tafi kiwo mu tun yamma har yanzu bata koma gida ba. Kuma ga kayayyakin ta nan mun gani a zube." Cikin tausayi mutumin ya ƙariso inda suke ce, "Yarku tana cikin bukkata, na ajiye ta. Nan wurin na tsince ta, jini sai malala yake a gabanta kamar bata numfashi. Na jira ko zan ga wanda suke tare amma babu, shine na kai ta na ajiye ta, yanzu ma fitowa na yi ko zan samu maganin tsinka mata." Salati suka ɗauka su duka ukun. Goggo ta ji sanyi a ranta tunda dai an samu ‘yarta. Da hanzari suka bi bayan mutumin har ya kara har ƙaramar bukkar shi da ita kaɗai ce a duk faɗin dajin. Da shigarsu suka samu Hasu kwance har yanzu bata farfaɗo ba, ga sawun jini kwance malale malale tun daga kan cinyarta har zuwa tafin kafarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da babba da Goggo suke ta maimaitawa a ransu. Iro kuka ne ya ci karfinsa sosai, ya gagara cewa komai. Ita kan Goggo ta samu kanta da rasa kukan ma, ta neme shi baki ɗaya ta rasa, ta ji ta dake sosai, sai addu'a take maimaitawa a cikin ranta. Cike da dana sani babba ya ce, "Duk abin da ya same ki ni na ja miki Hasu. Sai da ke da mahaifiyarki kuka nuna da ba kwa son tafiyar nan, amma na tilasta muku akan lallai sai kin je. Ashe rabon wannan mummunar al'amari zai same ki ne." Ya fashe da kuka sosai yana shafar kyakkyawar fuskar Hasu da hawaye suka gama bushewa a kanta.
Ko da baka tilasta min zuwa nan ba babba, dole hakan za ta kasance. Ko ka manta cewa kai kake koyar da mu cewa imani da ƙaddara mai kyau da maras kyau yana ɗaya daga cikin rukunan imani? Duk abin da ya same ni na ɗauka a raina cewa daga Allah ne. Na bar haɗo har ga Allah, shine kawai zai min sakayya. Hasu ta faɗa a hankali saboda muryarta har ta disashe tsabar kukan da ta sha a lokacin da Haɗo yake mata fyaɗe. Cike da mamaki Babba da Goggo suka miƙe tsaye. Hasu, kar da yake faɗa min cewa Harɗo ne ya aikata miki haka? Babba ya jeho mata wannan tambayar. Harɗo ne Babba, shine ya ta kasa ƙarisa magana. Ya salam, shikenan aikin gama ya gama. Harɗo shine ɗan shugaban rugarmu, shikenan ba za a ɗaukar masa hukunci ba. In da ma a ce wani ne, in da ma a ce wani ne da mun kai ƙararsa, amma tun da Harɗo ne ba ma da yadda za mu yi. Dama ba yanzu ya fara aikata haka ba, ya gallabi duk mutanen rugarmu, hatta da matan aure Harɗo ba ƙyalewa yake ba, shi yasa ma ya ƙi aure tsabar iskanci. Babba ya ƙara fashewa da kuka. Haƙuri za ku yi, komai ya zafi maganin shi Allah. Ku ɗauke ta ku tafi ku nema mata ɗanyen ganyen lalle, ku shanya shi a cikin ɗaki ya yi bushewar inuwa ba ta rana ba. Idan ya bushe sai ku daka a rinka jiƙa mata shi cikin ruwa mai ɗumi tana zaman shi. Kar ku gaji da aikata hakan, ku yi ta yi har kusan wata 2 ko 3. Da yardan Allah za ta samu sauƙi, duk wani raunin da ya mata zai sauƙaƙa. Mutumin da ya tsince ta nan ne ya musu wannan bayanin cikin sigar tausayi. Duk bayanin da mutumin ya musu gaskiya ne, ko cutar toilet infection mace ke fama da shi, idan ta yi amfani da bayanin da na kawo da yardan Allah za ta samu sauƙin shi. Godiya suka ma mutumin tare da sungumar Hasso suka kama hanyar rugarsu. A gajiye suka koma duk da sun saba tafiyar kafa, amma kam wannan mai yawa ce. Ruwan zafi Gugu ta dafa ma Hafsu ta mata wanka, sannan ta sirka shi ta mata gashi. Ihu kawai Hafsu ke yi saboda azabar ciwon da take ji a raununuka marasa adadi da Ardo ya mata. Goggo bata tsaya ba har sai da ta gama gasa ta, sannan ta sake yi mata wani wankan. A daren ranar babu wanda ya rintsa a cikinsu, fatan su dai kar wannan magana ta fita, dan idan har suka bari aka ji maganar tsaf za a iya korar su a garin. Dan dama duk macen da aka bari ta san namiji tana budurwa to tabbas korar ta ake, kuma baban Harɗo shine yake yin korar, duk da ya san mafi yawancin wannan ta'asar dan shi Harɗo yake yin ta. Washe gari da sassafe aka aiko shugaban rugar su yana kiran Babba. Sosai hankalin shi ya tashi, amma Gogo ta yi ƙoƙarin kwantar masa da hankali ta hanyar cewa ka kwantar da hankalinka Babba. Wannan magana babu inda za ta je tunda babu wanda ya sani in ban da wannan mutumin da ya tsince ta, kuma wannan mutumin kirki ne, bana tunanin zai iya zuwa da don ya tona mana asiri. Wataƙila dai wani dalilin ne yasa ya kira ka, ba wai don hankalin nashi ya kwanta ba ne ya tafi. To wannan kenan. Yana zuwa ya sallama a 'yar ƙaramar fada, kanshi sun ya ce, yallaɓai ka aika a kira ni shine na zo. Shiru shugaban ya yi bai kula shi ba, sai can da ya ga dama ya ce, an kama ka da laifin da babu wanda ya tsammanin haka daga gare ka. Dam gaban babbai faɗi. Ka ba yarinyar ka tarbiyyar banza, tana so ta ɓata mana sauran yaran rogar mu, to ba ku isa ba. Ashe sai sa ka ki aurar da ita bayan kuma ta isa auren. Wato kuna neman kuɗi da 'yarku ko? Tsawon lokacin na ashe abin da take aikatawa kenan. To labari ya riske mu kan duk halayyanta. Mun yanke hukuncin korar ku daga rugar nan. Kai ba ma daga rugar nan kaɗai ba, za nu aika saƙo a sauran rugage don kar ma kai kuskuren zuwa. A duk kusa kusan nan ba ma buƙatar sake ganin ka ko jin labarin ku. Da kai da iyalanka ba ma buƙatar ka. Ko kwana ɗaya ku ƙara yi a garin nan, an sallame ka, ka tashi ka tafi. Wani irin kuka babba ya fasa da ƙarfin gaske. Ni kan dama me zan ji? Da cin zalin da aka mana, aka ma ‘yata ɗiya tilo, ko kuwa da korar mu daga haifen garin nan. Ya Allah, ga mu gare ka, kai kaɗai ka san yadda za ka yi da mu. Allah ka yi mana sakayya. Duk a zuciyar shi ke wannan maganganu. An ce an sallame ka, ka tashi ka tafi, ko baka ji ba ne? Wani ɗan kazal ya carab ya ce, jiki Tukuku Babba ya tashi. Tafiyar da ba wata mai nisa ba, amma ya daɗe a hanya kafin ya isa gidansa. Shi kan bai san inda za su nufa ba idan suka tafi. Da tunani kala-kala ya isa gidan shi, ko da ganin yanayin shi duk suka san akwai matsala. Saurin tariyar shi goggo ta yi ta ce, "Sun kore mu ko babba? Sun kore mu ko babban su?" Shiru yayi ya kasa bata amsa, sai wasu hawayen da ke fita a idon shi. "Ku kwantar da hankalinku baki ɗaya. Sun kore mu kuma za mu tafi yanzu. Ku haɗa duk wasu abubuwa da ake son mu tafi da shi. Allah da ya halicce mu shi ya san yadda zai yi da mu. Ki haɗa min kayan aiki na a cikin babbar jaka guda ɗaya." Babba ya faɗa tare da kallon goggo. Haka ta har haɗa kayayyakin su baki ɗaya cikin buhuna. Kayan aikin babba ta samu wata babbar leda ta saka su. Suna shirin fitowa ne har ya shiga gidan ba ko sallama, ya kyalkyale da dariya. "Ku daina mamakin wanda ya muku haɗi da shugabana, ni ne ba wani ba. Na san idan ban faɗa ba, ku za ku yi saurin faɗa masa abun da ne. Shine ne sauri ni na riga ku faɗa masa din. Ha ha ha. Kun san inda za ku je yanzu? Ha ha, ku yi sauri ku tafi tun kafin turo wanda za su raka ku da ƙasa da duwatsu." Ya ƙara fashewa da muguwar dariya. Ko kallon shi babu wanda ya cikin su. Haka suka fita, kowannen su na kuka su duka hudun. Tafiya suke sosai ba tare da sun san inda za su dosa ba. Sun yi nisa suna tafiya suna abu ɗaya har yamma ta fara yi. Hakan ya sa babba ya yanke hukunci kawai su zauna inda suke din. Sai su yi bukka da kansu su zauna a ciki kafin wani lokaci su san yadda za su yi. Akan wannan hukuncin suka tsaya. Kwantar da su suka yi akan kayansu, har da gwaggo suka ringa kwaso kara da itatuwa suna tikawa. Suna turkawa har suka gama bukkar su ma makimanciya a lokacin har da dare ya soma yi. To, na ga har wasu sun fara ɓata ransu saboda mun bar chaptan Dodon Jatau mun shiga wata ko? To ku kwantar da hankalinku. Mun san yadda muka tsara labarin kuma yadda zai tafi daidai. Ku dai ci gaba da karantawa tare da sauraro, zai tafi kamar yadda kuke so. Mu masu son ganin mun faranta muku ne. Fans, I love you all. Ni ma haka na ce love you all. Da dare duk suka kwanta baccin gajiya ya kwashe su. Babba babba da ya fara zazzage babbar ledar kayan aikinsa da yake magana a kansu, yake faɗin cewa zai koya wa Hasu saboda shekarun Iro ba su kai na koya masa ba, kuma yana fatan koda ɗaya daga cikin yaransa ne su koyi wannan aikin. A cikin ledar ya buɗe sai ga wani babban buzu an yi rubutun Larabci a jiki, daga sama an zana ƙaba, sai sunan Allah daga can sama ƙarshen ƙarshe. Wasu manyan littattafai ne da alaman ƙur'anai ne masu tarin yawa da wasu littattafai su ma na addini. Sai casba irin doguwar nan mai duwatsu mai nauyi sosai. Dutse 1000 ne a cikinta, sai wata 'yar gora madaidaiciya da ruwa a cikinta. Alwala ya ɗauro sannan ya zauna ya ta lazumi har sai da dare ya raba tsakiya ƙarfe 3n dare, sannan ya tashi ya nafila raka'a biyu. Lazimin da manya-manyan sunayen Allah ya rinƙa yi yana amfani da tasbahar shi. Idan ya ritsa wani sai ya sake da dasa wani. Ya ɗaga gorar ruwan shi ya sha kafin ya ci gaba. Ruwan saman farko na sabuwar shekara ne yake addu'a a ciki. Bayan ya gama duka ya ɗaga hannun shi duk sama ya addu'a sosai a sirrance, sannan ya ci gaba da salati. Sai da alfijir ya keto sannan ya tashi da iyalansa ya ja su jam'i suka yi raka'ataini fajr, sannan suka yi sallah na asuba. Duk da har yanzu bata iya koda tsayuwar kirki ba. Washe gari da sassafe suka ƙara haɗawa wata bukar, ya zamto bukka biyu ce yanzu. Babba ya tsinko ganyen lalle domin a fara yin hasu maganin kamar yadda mutumin da ya tsince ta ya ba su shawara. Rugar garu. Haɗa ne kwanci hannun shi da dafe da cikin shi, sai matsar hawaye yake, magana ma kanta ya kasa yi banda rawar labba da yake. Jin shiru kamar har rana ta fara fitowa bai fito ba ya sa mahaifin shi aikowa domin a kira shi. A yanayin da ɗan aikin ya same shi ya bashi tsoro sosai. Hakan ya sa ya koma ɗakin shugaba da gudu ya same shi har yana ƙoƙarin fitowa fada. Shashsheka ɗan aikin ya rinƙa yi alamar kamar zai yi kuka, ya rinƙa yi masa bayanin komai sai sauƙi ajiyar zuciya ke. Halle lafiya dai, mai faru, ina haɗin yake? Duk a jere shugaban ya jera masa wannan tambayoyin. Yallaɓai, akwai matsala, ga haɗo can kunshe cikin jini, shi daddafe shi shikin shi ke yi hawa yake. Cikin tashin hankali shugaban ya ce, "Harɗo nawa? Harɗo nawa? Kai da sake a rado, ƙarya kake.
Lafiya lau fa muka rabu da shi jiya da dare ya kwanta. Dan me zaka ce min wai yana kwance ba lafiya? Yallaɓai, ba ƙarya nake ba, mu je ka gan shi da kanka. Dan aikin ya faɗa tare da miƙewa da nufa hanyar ɗakin Harɗo, shugaban na biye da shi. Hankalin shi a tashe sun kuya inda Harɗon yake kwance, ya dafa shi ya ce, "Harɗo, da gaske baka da lafiya? Me ya same ka?" Kai kawai Harɗo yake kaɗawa alamar ciwo, ya kasa magana. Cike da tashin hankali ya tsuguna Harɗo ya nufi waje da shi. Kai tsaye hanyar gidan Malam Nafi ya nufa. Mahaifiyar Harɗo na faɗin, "Malam lafiya, ina za ka yi shi?" Ko sauraren ta bai yi ba ya tafiyarsa. A bakin gidan Malam Nafi ya kwantar da Harɗo tare da yin sallama. Bayan an amsa sallaman ne ya ce, "Malam Nafi nan na kuwa?" "Ayya, baya nan, ya yi tafiya tsawon kwana 7 kenan, kuma ba zai dawo yanzu ba sai bayan sati 2 ko 3, don ya tafi neman magunguna ne kudu." Matar shi ta yi magana daga cikin gida. Dafe kan shi ya sake sunkudar Harɗo suka koma gida. Har yanzu Harɗo bai saki cikin shi ba don tsananin azabar da yake masa, ga wani irin ciwon mara da yake yi wanda tun da yake bai taɓa ciwo ko mai kama da shi ba sai yau. Haka shugaban ya koma gida game da Harɗo ba tare da samun mafita ba, don dama duk a garin mai bada magani ɗaya ne, wato Malam Nafi, kuma gashi bai same shi ba, babu ma ranar dawowar shi suka ce. Su kuma rugar dama ba su san asibiti ba, barin su kai shi Yola a duba lafiyar shi bayan wata ɗaya. A cikin wata ɗayan nan ne ciwo ya mayar da Harɗo tamkar wani zautacce, baya bacci ko kaɗan. Da zarar ya rufe idon shi sai ya rinka ganin jerin 'yan matan da ya yi wa fyaɗe tsaye, kowace riƙe da makami tana tsinkarar shi, sai wata guda ɗaya wadda ita kaɗai ce babu makami a hannunta, sai da tagumi tana rusar kuka kanta duke bisa cinyanta. Hakan yasa baya ganin fuskarta. A duk lokacin da ya wannan mafarki sai ya zabura ya tashi daga baccin. Haka yake a kowane lokaci, sam baya samun isasshen bacci, ga azabar ciwo da ya dame shi. Abun fitsarin shi ta kumbura sosai, abun fitsarin shi, abun nan ɗin da yake abincin nan sosai ta yi jaji tsabar ciwo. Wani lokacin ma idan ciwo ya taso mishi har su ma yake saboda raɗaɗin da gurin ke masa. Sai a yanzu yake da na sanin abubuwan da ya aikata a baya, fyaɗen da ya rinka yi ma matan rugar su har da sawar ana korar su. Lallai wannan shine babban kuskuren da na tafka Rash Kardam a rayuwata, wanda wanka wanda wannan wanke wannan kuskuren ba abu ne mai sauƙi ba. Magana da yayi da zuciyar shi kenan. Saurin tashi zaune saboda yadda ciwon ya tsakure shi. Wani lokacin har gudu yake da dakawa da shi idan ya ji ciwon. Baki ɗaya ya koma tamkar mahaukaci zautacce. Rashin bacci ma kanshi wata babbar matsala ce, barin wannan mugun ciwo da ko tarihi bai taɓa jin wani ya yi shi ba. Har su kuwa ta warke sarai, har tafiya ta gyaru kamar dama babu abin da ya taɓa samunta. Dajin da suke kuwa har sun saba da zaman shi, ba sa da matsala ko ɗaya a halin yanzu. Da gudu Ras suka iske Baffa domin yi mishi wasu tambayoyi. Zara ta fara da, "Ni kan Baffa, idan ba za ka damu ba, akwai wata 'yar tambaya da za mu masa." Rabi'atu ta ce, "Baffa, wannan aikin ne wanda kake yawan faɗin kana son ka samu wadda zai gaje ka. Ka fara koya ma Hassu shi, kuma na ga alama har ma ta koya ɗin da dawowar ka dajin nan. Na ga ta koya kuma ta fara kwarewa. Shi ne na ce ko za ka faɗa mana kowane irin aiki ne, don ba ma son mu rogewa masu sauraro wani abu daga ciki mu ɓoye, bai da amfani." Shiru Babba ya kafin ya ce, "Wannan aikin ba wani aiki ba ne face aikin addinin Musulunci. Na taso a hannun kakana saboda babana ya rasu tun ina ƙarami. Kakan nawa kuma malami ne sosai ta fannin addini. Hakan ya sa ya koya min abubuwa da dama kuma ya bani sirrin abubuwa. Lokacin da ya rasu sai da ya koya min komai game da kayan aikinsa. Ya sanar da ni asitattun addu'o'i wanda take Allah ya fahimta da ni asirorin addu'o'i wanda a take Allah yake karɓan addu'an bawan shi idan ya amfani da su. Hakan yasa duk lokacin da wani ya cuce ni nakan zauna in hana ido na bacci in roki Allah. In dai bana da haƙƙi akan abun kuma sai Allah ya min sakayya. Wannan addu'o'in su ne a farkon dawowar mu wannan dajin akan abin da aka mana ni da iyalina. Kuma na san in dai har Allah bai mana sakayya ba to tazara ce ya ba su, don shi ba azzalumin bawa, shi baya zaluncin bawansa kuma baya barin bawansa ya zalunci. Su ne suka koya ma Hasu Dan na san ni rayuwata ba mai daɗewa ba ce, shi yasa na koya mata. A kowane lokaci mutuwa za ta iya skata, ko da yake ba a san gawar fari ba. Shiru muka yi mu duka ukun har Baffa, saboda jikinmu ya yi sanyi sosai. Lallai kuwa wannan addu'o'in sun karɓu, saboda mun ga halin da Harɗo yake ciki a halin yanzu. To shikenan Baffa, mun gode da an sa mana tambayar mu da kai. Ni Amra na faɗa tare da goge ɗan guntun hawaye da ke kuncina. Daga nan kuma sai muka bar su har su cikin daji, muka koma ƙauyen Bagu domin gano halin da Dodon Jatau yake ciki, saboda Hausawa sun ce waiwaye adon tafiya. Kamun nan ne kuma.